Har wa yau mun ji magana ta hadisai da dama, wani da ya musulunta yana da mata fiye da huɗu, 10. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi zaɓi huɗu daga cikin su ya sauƙaƙa masa saura. To har wa yau ko wannan babi da za mu shiga kamar ci gaba ne na abubuwan da ma'aurata, miji ko mata, suke da zaɓi na game da aure ya ci gaba ko kuma kai ya ci gaba. Kamar da muka sani jama'a, ci gaba da aure magana ce ta abin da ake so, soyayya da zaman lafiya da kwanciyar hankali da jin daɗi ga dukkan ɗaya daga cikin ma'auratan. Duk yayin da aka yi hasarar ɗaya daga cikin wa'annan, to a dole musulunci a raba aure, saboda aure ba jahannama bace. An yi aure kamar da Allah ya mana a cikin Alƙur'ani cewa domin ta natsu da shi, shi ma ya natsu da ita. Haka mata matsayin abin da suke kamar tufafi, ta rufa ma asiri, kai ma ka rufa mata. To amma idan ya zama wannan bai samu ba, to sai ya zama shari'a ta sa wani abu wanda za a iya rabuwa, saboda mu a musulunci aure ba aure ne na zobe ba, wanda za a ce idan aka dole a zauna ko da cuta ko da cutarwa, dole a zauna har abada. A'a, an sa hanyoyi daban-daban na rabuwa domin kowa ya gaba. Yana yiwa idan wani ya gaba, Allah shi sa mashi albarka kuma ya samu kwanciyar hankali. Don haka wannan babin da za mu shiga, mala ya kira shi da babul uyub fi nikahi. Ba da a'udhu billahi min shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Babi wanda ke magana game da ayubba game da aure, wanda a wa'annan ayyuban da ya kawo ayyuba ne waɗanda sun kasu gida uku. Ayyuban nan akwai waɗanda ga miji kawai suke, shi yake da wannan cirutoci ɗin. Akwai waɗanda gehen mata ne kawai, akwai wanda ana iya samun su ko gehen mace ko gehen namiji. To a taƙaice dai kowane gefe aka samu waɗannan ayyuban, to yana halatta a raba aure, amma in ɗayan ma'aurata ya zaɓan ma kanshi cewa kada a raba auren, shikenan. Kun gane ko jama'a ko? Yace ya yadda, ya ɗauki ƙaddara kada a raba aure, to sai wannan sai a yi haƙurin shi, ba sai an raba aure ba. A wa'annan ayyuba ɗin waɗanda suka shahi namiji, akwai abin da aka ce ma aljub. Kun gane ko? Ya zan mutum ya samu ƙarancin ko kuma abin ga gutsurewar al'aura. Kun gane? Ɗan al'aura mutum ta abin nan baya mutuwa sai Allah ya so, baya cikin wurin da suke makasa. Kun gane? Ehen. To wannan har ya zama abin da ya yi saura bai isa zuwa ga abin nan jima'i. To a nan mace tana iya neman ɗaraba aure. Haka ne unna. Unna shine mutum ya zama innin, ƙaramin azzakari, ya zama abin nan nashi a alƙalamin shi ƙarami ne wanda ya zama kamar na ƙaramin yaro wanda bai iya abin nan na mace, bai iya wadatar da ita, to ko shi yana dalili wanda za a raba aure. Haka wa yau akwai abin nan a dandaka. Idan aka dandake mutum, kun gane, zai zama a bai da sha'awa, sannan kuma baya haihuwa. Kun gane? To don haka daga dandaka ɗin ta zamani ko ta abin nan ta zamani Ko wadda ba ta zamani ba. Kun gane ko jama'a ko? To dukkan ɗaya daga cikin waɗannan yana halatta a raba aure. Ta zamani wadda ita ce za a yi da ƙarfi da ƙarfi, ta zamani yanzu yadda ake yin ta a cire wannan 'ya'yan marina shi ke an daddake mutum da dabba ne ko ɗan adam. To mun ji kaɗan daga cikin abubuwa waɗanda suka shahi shi namiji, ɗayan waɗannan suna sa in mace ta ɗaga matsala za a raba aure. To sai na gehen mace, mun gane ko jama'a ko? Ita kanta ya zama kafarta ta abin nan a halitta haka Allah ya mata kafa, waton ana ce mata ratq, tana da tosassar kafa wadda abin nan ba a iya saduwa da ita. To ko shi wannan dalili zai iya sa a raba aure. Haka nan alƙaral wal afl, shi wannan ba na ainihin halitta ba ne, wancan halittar ce haka Allah ya ce ta, shi kuma wannan cuta ce kamar wani nama ya taso ya toshe wajen kafarta, kun gane ko, wanda ko shi zai hana saduwa, wanda idan aka samu abin nan, idan aka samu saduwa za ta ji kamar ta mutu, kun gane ko? Ehen, to don haka ko shi yana dalilin wanda za a iya abin nan a raba aure. To sai wanda kuma ayubba waɗanda suna iya raba sa a raba aure gaba ɗaya, wanda namiji da mace duka suna iya musharaka. Kun ga na farko namiji kawai ya shafa, na biyu mace kawai. To wannan wanda ya zama da namiji da mace duka suna tarayya, ciki akwai hauka. Ana iya aure namiji ya samu hauka ko mace ta samu hauka. To dalili na hauka yana iya ɗaya daga ciki shi ne mai raba aure. Kun gani? Haka nan kuturta, mutum ya samu ciwon kuturta. Kun gane jama'a? Ehen, saboda za ta sa kyama ga ɗaya ga abin nan zama, to da ya zama ya walakanta ta, shi ma ya shiga cikin abin nan, to sai a raba aure, ƙaddara ta je ta yi magani a wannan kenan. Nan ita kuturta tana cikin a ciwon da yake sa kyama. Mun gane ko? Bal ma muta'addi ne, ma'udiya ne wanda yana iya samun mutum. Dan shi ne a can baya baya lokacin da akwai wannan cirutocin da yawa, mu dai a wajajen abin da za ka ga akwai unguwar kutare, akwai unguwar makafi. Makafi akwai wani ciwo da aka yi na ado wanda da ya fito wa mutum cikin ido shi ke na ido zai abin nan. To kun ga sai su koma can wajen gari ko kuma wata unguwa da aka musu a saboda kyama da kuma abubuwa daban-daban. Har wa yau albaras, ciwon zafi. Ciwon zafi a wani nau'i ne na kuturta. Mafi yawa shi na kuturta zai gutsura hannu, amma shi albaras ɗin nan abin nan jikin mutum ne, fata jikin mutum za ta yi kaushi ta zama kamar ta wani jaki. Kun gane ko? Ta bushe kankan kan. Kun gane? To wani nau'i ne ko shi na abin nan na zafi na kuturta, ko kuma silsilar fitsari. Kun gane ko? Ko silsila ta zubar fitsari ko zubar a bayan gari. A karmakum Allah, Allah ya tsare. To haka nan ba so, kun gane ko, daga wannan wanda ke fita in ba abin ga basor yayi yawa. Na faɗi shi daidai? Basir da larabci da naji bai samun ɗin Hausa ba. Basir da larabci suna ce mai basor. Kun gane? Ko shi ɗaya daga cikin ma'aurata idan ya yi yawa aka abin da wanda zai kai har zuwa ga mutuwar mutum. Kuma akwai son hauka na hanji ne na cikin jikin mutum za su fito, to wannan shi ma yana sa a raba. Haka na so, kun gane ko? Ehen, shi kuma Ko shi wani nau'i ne na basur ɗin. Kun gane? Su ma sun ce akan cewa ga mata kawai yake fitowa, amma dai duka waɗannan nau'ukan kai a taƙaice duk wani cutarwa, wani aibi, wannan an kawo misali ne kawai wanda zai sa kyama da rashin kwanciyar hankali da cutarwa da ɗaya daga cikin ma'aurata, to yana iya saka a raba aure. Kun gane ko? Wanda makasudin aure na soyayya da jinƙayi ba zai samu ba, to wannan yana iya raba aure. Kai har da abin nan bakararanci, ɗaya daga cikin ma'aurata ya zama bakarari, bai haihuwa, wacce ta zama juya. Kun gane jama'a ko? Duk da cewa wasu suna ganin idan mace ta abin nan a ita ce bakarariya, maimakon ya sake ta, ba an fi son ya je ya ƙaro wata. Zai cewa wasu mata saboda fitina abin nan kuma kishi shi hana musu su abin nan, amma in so samu ne shi bai da matsala. An tabbatar da wannan rashin haihuwa wajenta ne, to nan maimakon ya sauƙaƙa mata, kun gane ko, sai ya je ya ƙaro wata saboda shi yana son haihuwa, ita kuma a ci gaba da magani in abin da ke magantuwa ne, in kuma ba abin nan ba ta ɗauki a ma'ana ƙaddara ta Ubangiji. Kun gane? Amma kun ga in namiji ne shi kan wannan ta daga abin nan, tunda ba a polyandry marriage ga musulunci. Eh, shi aka ce polyandry ko? To ba a yin shi ga musulunci, don haka sai ya sauƙaƙa mata, ita ma ta je ta samu abin nan, saboda shi al'amari na aure akwai abubuwa da yawa tattare da shi. To wannan kenan, sai mu abin nan in gane ko? Bismillahir rahmanir rahim. Wa an Zaid ibn Ka'ab ibn Ujra an abihi radiyallahu anhu qala تزوج رسول الله صلى الله عليه وسلم العالية من بني غفار، فلما دخلت عليه ووضعت ثيابها رأى بكشحها بياضا، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: البسي ثيابك وألحقي بأهلك، وأمر لها بالصداق. رواه الحاكم. Wani hadisi na Zaid dan Ka'ab ibn Ujra daga baban shi, a malamai su yi magana ƙwarai game da shi. A ƙarshe dai wannan hadisin bai inganta ba, hadisi ne da'if. Cikin na baya-bayan nan shine a Imamu abin nan Nasiruddin Al-Albani ya akan cewa a wannan a Zaid, cikin wanda suka rawaito wannan hadisin akwai Jamil bin Zaid, wanda da yawa cikin malamai sun yi suka akan shi, ce haka kamar irin Imam Bukhari ya ce hadisin wannan Zaid bai inganta. Haka Ibn Adi ya ce shi ma hadisin shi bai inganta. Imam Nasa'i, Imam Baghawi, dukkan su sun tafi a Imam Al-Hafiz Ibn Hajar sun tafi akan cewa duk isnadin da hadisin da ya zo wanda yana cikin ruwat ɗin shi, to wannan hadisin bai inganta ba. Wannan ilimi ne na malaman hadisi wanda sun kwankwance sun bincika. Wannan rashin ingancin hadisin mutum yana yiwa lokaci bai da harda, wani lokaci ba amintacce ba ne. Kai ka akwai dalilai da yawa inda suka sa a da'afa mutum ya zama a karɓa hadisin shi. To za mu ji hadisin, amma kuma akwai wani hadisi wanda ya ɗan yi kama da wannan wanda ya inganta. To don haka yanzu za mu karanta wannan, sai mu karanta wanda ya inganta. To nan shi Zaid ibn Ka'ab ibn Ujra daga baban shi yake cewa, Allah shadi shi yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri wata mata ana ce mata Aliya daga kabilar Bani Gifar. Mun gane ko? Daga kabilar Bani Gifar, a wannan kabila suna kusa da Makka, ba cikin Makka suke ba, amma suna abin nan. Lokacin da Annabi ya shigo a Da ta cire kayanta kamar da yake cewa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga kuibinta, sai ya ga wani fari na alamun ciwon zafi. Mun gane ko cewa tana da kuturta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ki saka kayanki ki koma gida. Kun gane ko? Sai ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta cancanci sadaki. To wannan hadisin bai inganta ba, duk da cewa ma'anar shi wasu hadisai sun tabbatar da inganci na abin da hadisin yake tattare da shi. Idan muka duba cikin abubuwan da wannan hadisi yake tattare da shi, na farko ma'ana a aibi yana sa mutum ya yi rejecting ɗin mata, ko ita ta yi rejecting wannan aibi na kuturta. Idan aka dallasa maka, wato aka yaudare ka, ba a sani ba, a gaya maka cewa abin nan ba, idan aka gaya maka ce ka yadda shi kenan. Ce to tana da ciwon zafi, ko tana da ciwon hauka, tana da ciwon farfadiya, ka ce ka yadda, shi kenan. Kun gane ko jama'a? Baka cewa ayin abin nan naka ai maka ruha rufa. Har yau muna ganin idan mutum ya auri mata bayan ya sadu da ita, ko kuma suka keɓanta, ko da babu saduwa tsakaninsu, kamar irin wanda da ya zo, ko da babu saduwa, matuƙa aka keɓanta, keɓanta ɗin nan cikin ɗaki a kulle ƙofa, ko da ba abin da ya faru, to ta ci sadaki, sai a raba aure abin nan kawai. Kun gane ko jama'a ko? To wannan hadisin wanda inganta a Sahihul Bukhari shine Ibnatul John lam abiga aljaunu lamma dakhalat ala nabi sallallahu alaihi wasallam wadana minha, lokacin da ta shigo wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta. To kun san akwai makirci na mata, an ce Sayyidatina Aisha da Sayyidatina Hafsa. Annabi ya aure mace da sun ga alamun cewa wannan lallai za ta abin nan na darajar su, tana da kyau, tana da abin nan, to za a shirya mata irin makirci na mata. Kun gane ko? Eh, duk wani is part of kishi. Kun gane ko? Na haka kishi da mata is normal, is natural. Dan shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi musu mu'amala da abin da yake natural. Kun ga dama inda matsala take, kai ƙoƙarin halittar da Allah ya saka kai denying ɗinta. Ka yadda akwai kishi wajen mata, amma ka iya control ɗin shi. Mun gane? To da suka je abin nan suka ga matar irin siffa da halittar da Allah ya mata, sai suka kira ta suka ce mata, abin nan za mu gaya miki abin nan sirri wanda lalle in kin faɗa mishi haka zai soki sosai, ba ƙaramin so ba. To kaga ita mata kila ƙananan shekaru da kuma rashin experience, sai ta yadda ce yana shigowa ki ce a'udhu billahi minka. Da ya shigo kin ki ce haka. Sai ta ɗauki wannan wasiya ta abin nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shigowa cikin gida cikin abin ta ce a'udhu billahi minka. Annabi sallallahu alaihi wasallam qala la, ya ce mata laqad usti bi azim. Ke nemi ko tsari ga babba wanda ya cancanci a nemi tsari gare shi. Kun gane ko? Don haka ilhaqi bi ahliki, ba komai ki tafi ki. Kun gane? Sai daga baya shi Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya gano makirci ne. Sai ya aka gaya mishi abin da ya faru, sai ya ce ai abin nan akhawatu Yusuf. Kun gane ko? Waɗanda suka yi ɗauki ba daɗi da Annabi Yusuf sun cuce ta. Kun gane ko? To don haka dai a ƙarshe wannan auren bai ci gaba ba, shi kenan tuna Annabi ya ce shi kenan ta tafi ba abin. To wannan shi ya inganta. Amma bai dace ko kuma babin bai shigowa cikin wannan babin. Amma yana gaya mana akwai wata waƙi'a da ta faru mai kama da haka, amma ba muhallin shahid ne a karatunmu ba. Saboda kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya rejected ɗinta nan, Ba ya rejecting a wannan hadisi da inganta, ba ya rejecting ta akan wani aibi ba. Kun gane ko jama'a? Ya rejecting ɗinta akan ganin magana kila walakanci ko wani abu. Kun gane ko jama'a ko? Kuma wanda yana nuna mana Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san gaibu ba. Da Annabi ya san gaibu ko ya san abin da an ka kulla makirci, kenan Annabi shi ma ana iya yaudarar shi. Ko ba iya yaudarar Annabi? Annabi ya ce kan wani ku ya zo da daɗin bakin shi ya zo ya kwaci hakkin wani ya kama abin. Ya ce wallahi in ni ɗauki hakkin wani ni baka ka kama daɗin baki ba naka ba ne, ka sani kiran wuta ne nake baka. Don haka duk wanda zai ci gaba ya ci gaba. Kun gani? Annabi yana abin nan jojin according to abin da ya fahimta. Kun gane ko jama'a ko? To dan kun ga yanzu Annabi bai san abin da suka gaya mata ba. Kun gane? Kuma tabbas na mace ta zo ta ce maka haka, za ka ɗauka ranar farko to akwai wata ƙiyayya kenan. Eh, ƙila ma ba da son ki an kai auren nan ba. Ko ba haka ba? To don haka da aka tun ba a yi nisa ba, a kawo a riƙa samun matsala ba tun yanzu tun ba a kai ko ina ba a rabu. Kun gane ko? Fa isakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam abin nan. To don haka dai wannan hadisin Zaid ibn Ka'ab ibn Ujra an abihi din, kun ga yana nuna wannan na zabi na abin. To in ma bai inganta, akwai wasu wanda suke magana akan ingancin wannan khiyar din na ai. Mu je gaba. Wa an Sa'id ibn al-Musayyib anna Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu qala ayyuma rajulin tazawwaja imra'ah فدخل بها فوجدها برصاء أو مجنونة أو مجذومة فلها الصداق بمسيسه إياها وهو له على من غره منها. أخرجه سعيد بن منصور ومالك وابن أبي شيبة ورجاله ثقات. Wannan hadisin wanda Sa'id ibn Musayyib ya rawaito da Sayyid tabi'in ake ce mashi Sa'id ibn Musayyib. Kun gane ko? Tsakanin shi da Hassan al-Basri wasu na ana magana cewa wani ne kan gaba wajen zama babban sahabi. Wasu sun tafi akan cewa Sa'id ibn Musayyib ne, wasu kuma sun ce Hassan al-Basri. To dai babban tabi'i ne. Waye tabi'i? Shine wanda ya ga wanda ya ga Annabi. Don haka ɗaliban sahabbai su ne tabi'ai. Suna daraja khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. To wannan Sa'id ibn Musayyib daga Sayyidina Umar, Allah shi kara mishi yadda, yake cewa duk mutumin da ya auri mata yayi dukhuli da ita sai ya same ta tana da ciwon zafi, ko kuma ya same ta mahaukaciya ce, ko ya same ta kuturwa, wal iyazu billah. To kun ga sai da aka yi magana ya dukhuli da ita ko? To don haka yana ta ci sadaki a dalilin abin nan saduwar da ya da ita. Sai dai zai koma ma wanda ya cuce shi, wanda ya ruɗe shi a kanta, daɗa mahaifinta ne, daɗa luwali ne, komi shi zai biya wannan sadakin, amma ita kan za a bar mata sadakinta, amma shi wancan za a koma mashi. Ila kun gane abin da kani. Ita kan saboda saduwar da ya da ita ta ci sadaki, amma wa zai biyan sadakin? Shi namijin da aka abin nan za a maido mashi sadaki. Wa zai maido mashi sadaki? Wanda shi ne da walin auren ko waliyan auren ko wani iri na abin nan. Kun ga dai ya nuna muna nan an kawo misali ne na abubuwan da ayyuba waɗanda suke sa a walwala aure, ko kuma kaɗan daga cikinsu. Warawa Sa'idun aidan an Ali, still dai Sayyidina abin nan Sa'id ibn Musayyib ya ruwaito daga Sayyidina Ali, wannan kenan ba daga Umar ba. Allah shi kara masa yarda, na hahu irin wannan hadisin. Wa da ƙarin da yake a ciki, mun gane ko? Ƙarin da yake a ciki wanda a can a babu shi abin nan, kun gane ko? A baya cikin wancan, ya ce wa biha qaran, Tana da wani ciwon da ake ce makaran, shine naman da zai taso ga kafarta ya hana ya rufe kafa, wanda zai hana saduwa miji da mata. To fa zawjuha, mala nan Sa'id ibn Musayyib ya ce, Sayyidina Umar ya ce mijin ta bil khiyar, yana da zaɓi. Fa in masaha, in har ya sadu da ita, falahal mahar, to za a bata sadaki bi mastahalla min farjiha, saboda abin da ya halatta na farjinta. A to don haka yana sai ta ci sadaki. Wa min tariqi Sa'id ibn al-Musayyib aidan, har wa yau ta hanyar Sa'id ibn Musayyib qala, yake cewa qada Umar, Sayyidina Umar yayi hukunci radiyallahu anhu, Allah ya shaida da shi, fil innini, ga innin, kun gane ko, wanda yake innin ko dai abin nan a ƙaramin zakari ko kuma ya zama ma bai tashi, kun gane, an yi ajila, kun gane ko, inhin a abin nan a jinkirta mashi sana shekara. Me hikimar da shi wannan wanda abin nan mazakuta shi ba ta tashi za a jinkirta mashi shekara? Malamai suka ce hikimar shine duka abin nan na shekara, da lokacin sanyi da lokacin zafi da lokacin damina ko da mi da sauransu, duka fusulus sana, kun gane, wannan seasons din na shekara su zagaya, don wani yana yiwa yanayin jikin shi da sanyi yayi, shikenan system din shi yayi collapse, ya to za a ce down kenan ko ɗaya collapse shi ma, kun gane. To don haka sai a gani shin wani lokaci ne ke, amma in duk shekarar ta wuce ba abin nan, to nan sai a gaba aure. Kun ga kenan wannan shi ya ba mu abin nan na cewa idan mutum ciwo ne na ɗan lokaci, shi wannan ba a gaba aure kai tsaye. Kun gane jama'a? Wanda yana iya abin, amma ko shi akwai cutarwa kamar irin farfadiya, kun ga ciwo ne watakila sai lokacin sanyi yayi, ko ba haka ba, shi kan kowane lokaci ne wannan za a iya abin nan, za a iya raba aure. Amma fa wannan hadisi yana nuna mana cewa akwai auren, sai dai in shi wanda aka yi auren ya nemi zaɓi na saki. Duk wani cuta da ka sani, kamar da muka yi magana kwanan baya, mutum ne mace ce aka yi aure, aka je aka yi magana, mijin nan da aka ce mata ba shi ta gani ba lokacin da aka yi magana aure, wani ne. Ana aure sai ta zo ta ga wani ba shi ba, ga muni ga mi da sauransu, ko dai ba muni ba dai shi ba ne. To nan tana da zaɓi, in ta ce kai wallahi ta bata yadda ba, shikenan sai a raba aure. Kun gane ko? Na biyu, dole wannan aibin ya zama kafin mutum ya zama yana da abin nan, ya zama aibin baka da masaniya a kan shi kafin a aure. Ya aka yi kana da masaniya aka ce maka tana farwa ɗaya, ka ce ka yadda, aka zo aka yi aure, wannan kuma wani abu ne baka da wani haƙƙi. Kun gane ko? Sai dai wannan in za ka sake ta, wannan wani abu ne kuma daban. Kun gane ko? To haka kamar da muka ambata cewa shi ma bakararanci, rashin haihuwa, mace tana juya ana raba aure, haka shi ma wanda ya zama abin nan, shi ma a abin nan, in mace ce ko namiji ka za a raba aure. Don haka kafin a tabbatar da aibi din, ai establishing din aibi wanga wanda ke raba aure, na farko shi wanda yake da hakki ya ɗaga magana. In bai ɗaga magana ba, to shi kenan. Na biyu, a tunna akwai saɓani tsakanin malamai na cewa shin waye a wannan ya cincinta a raba aure ko bai cincinta a raba aure ba. To raba auren dole alƙali ko wanda aka ba hukunci shi zai raba aure.
Kun gane? A iya determining wani aibi ne ya kamata a raba aure ko wani aibi ne wanda bai kamata a raba aure ba. Kun gane ko? Don haka dan shi ne ake son mutum in zai aure mata ya ganta. Gwargwado inda halatta ya gani ya gani. Kun gane ko? Ya ga yatsunta duka ga su guda biyar. Kun gane ko? Na kafa ma ga su. Kun gane ko? Inda dai duka aka abin nan shi gani domin kada a abin nan a mai shi tadlisi. Kun gane? A mai cune ake cewa ko eh? Eh? Bayan haka ana tabbatar da sai an tabbatar da aibi da ɗaya daga cikin hanyoyin tabbatar da aibi. Wannan shine sharaɗi na nawa? Na ɗaya mun ka ce mi? Wanda yake da hakki ya ɗaukaka magana, ya yi magana. Don haka wanda yake da hakki in bai yi magana ba ƙane ne bai zuwa zo ya ci sai an raba aure saboda an cuci yayan shi. Kun gane? Ba shi yake da hakki ba, shi ne direct yake da abin nan ba. Na biyu mun ka ce ya zama me? Tunda akwai saɓani tsakanin wani aibi ne ke sa a raba aure, to don haka dole shugaba ko alƙali shi ke raba aure. Na uku sai an tabbatar da aibi ta ɗaya daga cikin hanyoyin da ake gane aibi. Aibin da ya zama gashi ƙarara babu abin nan, ba sai an abin nan ba, shaidannu ga hili cewa yatsu uku gare ta, ba sai an je wani nesa ba. Amma abin da ya shafi can ciki, kun gane ko? To sai a tabbatar wata mace wata mai ƙwararra ko asibiti ko wani abu. To idan aka tabbatar da wannan to aibi ya tabbata. Kun gane? Na huɗu, duk abin da ya zama lokaci bayan lokaci ne, kun gane ko? Kamar wannan innini rashin tashin azzakari, idan ya zama lokaci ne za a jinkirta zuwa wani lokaci a gani ba gaba ɗaya completely ne ba. In ba gaba ɗaya completely ba ne to sai ta jinkirta mashi har wani lokaci. Kun gane ko? To da duk abin da ya kama da wannan. Wannan a taƙaice kenan a wannan babi. Ina ganin sai mu dakata a nan, akwai ƙarin bayani ko tambaya sai a yi. A fatar abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi. Kuskure ya Ubangiji ka shafe cikin zukata kuma ka gafarta muna. Masha Allah. Ai kamalan ko ƙarin bayani to eh na'am.
Ko ita rashin lafiya.
Na'am.
A tsakanin ɗaya daga cikin ma'aurata.
Na'am.
Hakkin yin magani yana akan iyaye ne ko akan abokin zama?
Na'am. Idan aka samu rashin lafiya, kun gane, ta abin nan, ta wani aibi, to nan jinkirta mashi za a yi. Kun gane ko? Jinkirta mata zai yi, don haka yanzu hakki na abin da yana gefen iyayenta. Dan al'aslu abin da ya kamata shine ya zama ya samu matan nan lafiya lau. Rashin samun ta lafiya lau, wannan ba hakkin shi ba ne. Kun gane ko? Sai in ya ga cewa shi zai iya ɗauka. Amma ga haƙiƙani shi abin da ya san ya auro lafiya. Kun gane ko? Yana da bambanci da wannan ciwon ya same ta a gidan shi. Ya same ta a gidan shi wannan kun ga abin nan wani abu ne daban, hakkin shi ne. Kun gane? To, don haka don shi ne wasu suke ganin ko abincin nan da ake kawowa a gidan miji wannan gagat ba ya ga gaga ta zamani ba ta wuce gona da iri. Kun gane? Cewa tana da asali saboda kafin mace ta zama stable za mu ce ko ta yi settling, dan abincin da ake abin nan dukkan kusan yana hakkin uba, ta samu stability settling, to wannan sai hakki ya dawo a kanka. Kun gane ko?
Na masu son su ɗaure mana abin gindi suna kawo hujja da wannan. Kun gane jama'a ko? To don haka anan hakki ne na iyayenta, na waliyinta. Amma in ta ji dama ko wani ciwo ya same ta gidan shi, to wannan a hakkin shi ne ya ɗauki nauyi. Ina ga wannan kake tambaya ko? Masha Allah.
Assalamu alaikum. Malam, idan aka samu bambanci na bukata fa, ɗaya daga cikin ma'aurata fi ɗayan bukata.
Wace bukata ta mu'amala ta iyali?
Eh.
Ito wannan ba aibi bane na abin nan. Kaga wannan bai cikin dalilan da gaskiya malamai suka kawo, don shi ne malai ce raba auren an kai establishing din wani aibi sai shugaba ke abin nan, alƙali. Kamar da muka ce, ‘yan rashin haihuwa ne gehen mace ne da sauƙi. To don haka shi ma namiji ‘yan gefen shi ne, kaga abin ya zo da sauƙi. Haka ne, ‘yan gefen shi ne abin ya zo da sauƙi sai je ya ƙara. ‘Yan da matsala take ‘yan gefen ta ne, ita take da wannan buƙatar. Mun gane ko buƙatar ta ta wuce ta shi mijinta, to wannan sai ya abin nan ana samu. Kwai wani daga cikin mutanenmu aka mijin yana koke akan wannan. Sai shi mahaifin ke gaya ma mijin, na abin sai da kai abin ya ce gaskiya da shi da mahaifiyarta duk haka suke. Da shi, kaga sai Allah da Allah kaddara zaman lafiyar su da shi uban yare da mahaifiyarta duk haka suke. Kun gane ko? Sai su yi wata 6 shekara guda kuwa al'amarin shi daban. Kun gane ko? Don haka yana ba shi shawara a dan jiha yana son ta to ya je ya ƙara wata. Kun ga shi kenan. Kun ga sauƙi. To inda yake in ya zama ita ce take da fitina za mu kira ta wannan abin nan. To kaga nan abin da yake to ko nan ba a rabawa, shi shugaba zai yi establishing, zai iya determining cewa wannan ya cancanci a raba. Kai da baka da abin nan completely bai iyawa ne. Kun gane ko? Shi so ɗaya sai bayan wata 3 sai a neme shi a ce a mamaki kake? Kun gane ko? Sai a ce to a raba. A ce ka za ka iya ƙarawa? In ya ce eh kin yarda da wannan shi ke sai a zo tsakiya. Kai ka yi haƙuri abin nan, ka yi ƙoƙari, ya kuma ke yi haƙuri. In ya zama bai abin bai kaga wannan dole akwai cutarwa. Kun gane ko? In ya zama kowa bai iya matsowa, shi lalle bai iya dan ba abin nan. Ita kuma ba ta yi haƙurin yadda aka dole sai a gaba. Don haka shugaba zai determine din wannan abin. Allah ya samu dace. Wa alaikum salam.
Akar makalla ga ma'aurata akwai wani abin nan da aka ko kuma a musulunci na zaman aure akwai abin da aka ɗiba a ce ko kuma a kowane rana ko sati ko kuma a'a ga ma'auratan ne naturally suke determining wannan zamantakewa na auren.
Yes. Ma'aurata suke determining tsakanin su, babu haddi da shari'a. Sai dai mu sani la darara wala dirara. Kun gane ko? Kowa ya duba yanayin shi partner ɗin shi. Kun gane ko? Da bukata da mi. Kada ki wahal da shi, shi ma kada shi wahal da ki. Gwangwado, kun gane ko? Ehin babu a abin da ya zama ga al'ada. Kun gane ko? Lokacin da ana sabi-sabi kowa na abin nan begen juna da min sauransu yana da bambanci in daga baya. Lokacin da ake cikin ƙurciya, kun gane, yana da bambanci da lokacin da girma ya kama. Lokacin da ake cikin kwanciyar hankali yana da bambanci da lokacin yanzu ta abinci ake. Kun gane ko? Bai ma tunanin wannan abin. Tashin hankali ne yake ciki. Kun gane ko? Don an tabbatar da cewa a tsananin damuwa tana sa ɗebe sha'awa. Kun gane ko? Ko wani wanda EFCC suka sawo gaba. Kun gane ko? Shi ke gaya muna. Ya ce, da Allah bai taɓa tunanin cewa zai iya ɗaukar lokaci kaza. Kun gane ko? Babu wannan mu'amalar. Sai gashi abin nan tashin hankali, in dai ma ya samu ya yi baccin. Kun gane ko? In ya samu ya yi baccin, to ya abin nan dan tashin hankali ne. Sannan in yanzu ya ji ma wata, ya san dai FCC in sun zo ba su yin horn, amma in yanzu ji wata horn babba, yanzu zai hankalin shi zai tashi. Kun ga dai FCC za su zo gidanka su kama ka, ba su yi maka horn. Kun gane ko? Amma to ko horn ta da mai hankali take. Kuma Allah ya tsare, Allah shi ba mana asiri duniya lafiya. Allah ya tsare mu tashin hankali. Wa la ilaha. Eh, bismillah insha Allah. Eh, Allah ya sa shi mun sani.
Tambaya ta farko, akwai ɗan ƙarin bayani da za ka yi game da ciwon zafi da kai magana da shi a nan? Shi ne tambaya ta farko. Ɗan ƙarin bayani kawai.
Eh, ina ganin ka riƙe guda guda sai in karɓa.
To na ciwon zafi.
Okay, to.
Masha
Yace ana bayani akan ciwon zafi. Muka ce kuturta. Ciwon zafi shine general ko kuma guda ɗinsu ko kuma kuturta ɗin ita ce abin nan. Amma da abin da ya sani kuturta shine wanda gaɓoɓi suke ƙirewa. Kun gane ko? Suna ruwa suna ƙirewa a karamakumullah. Shi kuma ciwon zafi ciwo ne na fata gaba ɗaya. Kun gane ko jama'a? Fatat za ta zama kamar da muka ce ba ta jaki ba, kamar ta kada. Kun gane? Don haka taɓa da ake son mace tana da abin nan, tana da ni'ima ga jiki. Kun gane ko? Mutum ya taɓa kamar ya taɓa katako. Abin ga ta bushe, shi ma zai kama gashin jikin shi zai kama tashi saboda ya kama ƙyanƙyami. To wannan shine ciwon zafi wanda na fata ne generally. Za ka ga wani kuturu jikin shi ni'imtacce ne, bai abin nan ba, amma inda kafafun nan suke da abin nan, nan ne yake iga. Kun san bushewar da jikin shi yake yi saboda maganukan da yake aka bashi ne sai jikin ya bushe, amma ai jikin narkewa yake yi, kamar da kankara ke narkewa, haka yake ta fita. Mun gane ko jama'a ko? Kuma abin nan yana wari a karamakum Allah. Mun gane? To shi ciwon kuturta shine aljizam, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi cikin addu'o'in da yake ya nemi tsari, ya Allah ka tsare ni da ciwon zafi da ciwon kuturta. Ba ƙaramin ciwo ba ne. Don haka ciwon kuturta mai gutsure gaɓoɓi, ciwon zafi mai bushe gaba ta zama kamar ta kada.
Masha Allah.
Eh, na'am.
Jazakallahu khairan. Tambaya ta biyu, a arewacin Najeriya a da can akan yi aure na sadaka. Shin yana da asali a musulunci?
Aure na sadaka, mai yawa abin da suke nihi da aure na sadaka, babu sadaka ga aure, dole sai an biya sadaki. Ko dai shi uban zai biya ko wani waliyinta, amma abin da ake nihi da sadaka a nan, mace ce in a normal circumstances a darajar ta tafi ƙarfin mijin. Kun gane? To sai a ba da ita sadaka gare shi. Ba matsayinsu ɗaya ba. Kun san mun yi babi wanda ke magana akan me ka kira shi malam Nasir? Compatibility ko? Daidaito. In ana magana a status ɗinta ba ta kai darajar, bai kai darajar ta ba. Kun gane? Ana magana hannun na miji, na namiji, dan shi namiji ko ya auri macen da take can ƙasa babu komi. Bal ma shi ake so. Kun gane ku? Shi babu komi. Mace dai ta ɗaga darajar mutum. To nan sai a bashi sadaka. Kamar yanzu irin yadda ƙasashen Larabawa ne suka wa 'yan Afirka ko wanda ba 'yan Saudiya ba. In ka ga auren maka, to ko dai ba ta da isassun hankali, ko gaula ce, ko wata gurguwa ce, in gane ko? Kai kan dai ba cikakka, akwai matsala dai, akwai wani ɗan aha tare da ita. To nan shi na cikin constitution ɗin su ma, ko constitution ko kuma abin nan nasu na mu'amala. Dan yanzu ko da kun haɗu da ita kun yi soyayyar duniya, ta yadda ta aure ka, hukuma za ta ce a'a, ba tsaran, ba darajar kuɗi ba.
Inda za a ta zama daraja ɗaya shine ka zauna da ita a garin su, sannan kuma ba kammalar mace bace. Kun gane? To dan sai a baka sadaka. Wato an ka baka sadaka ba an taimaka ma ba? Kun gane ko? Shi ma wanda ya baka sadaka ka taimaka mashi aiki. Ko ga sadaka yanzu, in yanzu ka ba mutum kuɗi abin da ya ci bai so. Eh, kun gani? To amma dai an taimaka ma juna, don haka shi auren sadaka kuma a can da kagan ku wallah an yi wa malamai haka. Kun gane ko? Dan malami ke shi da bawan Allah ne. Lokacin da malaman suna da kawaici. Kun gane ko? Yanzu kan malaman zamani zagewa suka yi da kowa ya zaɓo su zaɓo. Kun gane ko jama'a? Sai a samu malami a ce malam ga abin nan. Kuma haɗe sarki yana bashi. Ɗiyar sarki, kun san dai a can da malami bai isa shi aure ɗiyar sarki ba, ƴar mal na daɗin nan, inda ba ka zan babban malami ba na ji da faɗi. To amma yanzu sai a ɗauko kuma baka iya cewa a'a, don wanda zai baka ya yi maka girma, baka iya cewa a'a. Don haka ita ce ake nema ta sadaka. Don haka babu shi fasi, al'ada ce, kuma ba al'adar mu kawai mu ba, kamar da muka ce yanzu Saudiya suna da wannan al'ada. Kun gane ko jama'a ko?
Tambaya ta ta ƙarshe shine batun baiko da akan yi da a arewacin Najeriya kafin a ɗaura aure. Shi ma yana da asali a musulunci? Assalamu alaikum.
Lalle baiko yana da asali a musulunci. Yayin da wasu suna ganin ma kamar aure ne. Iyaka dai ba a tare ba. Ah, me aure? Malam Hassan, me aka ce me aure?
A samu siga.
Eh.
Farko dai a samu muhalli.
Muhalli?
Eh, ita mace. A'a, muhalli ita macen da mijin.
Okay, eh. Yanzu muna nufin na hadisi nan guda uku. To ko ta gefen wannan da kake son ka fito, ko shi muka yi ta magana za ta fita. Muhalli ita matar da miji ko?
Da miji, eh.
To akwai me?
Akwai sadaki, akwai siga.
Ta. La nikaha illa bi waliyin wa sadaqin wa shahidi adl. To yanzu an zo baiko, dama bai komai ake yi. A je a sanar da su, ko ba haka ba? Eh? Ko ba shi ba ne? Duka gidajen da waliyin ta da nan duka an sani, kuma kowa ya shaida. Da yanzu ma baikon da ake yi abin sai ya zama kamar aure. Na biyu, a waliyin ta ya yadda. Sadaki ko ba a biya sadaki ba ana iya jinkirta shi. Kun gane ko? Sai ma ai dukuli a zo a ce to me ya kamata a biya? Ko kusa ana haka ba? A shari'a. Kun gane ko? To don haka wasu gaskiya da yawa cikin malamai ma sun tafi akan cewa baiko aure ne. Baiko aure ne. To sai dai abin da ke sa ana abusing ɗin shi. Wasu za su samu dama nan lalata 'ya'yan mutane, a dawo su ce son abin nan. Ko tafiya ta yi tafiya bayan ya ɓata mata lokaci, an ce an tsaye da shi, kowa an fitar da shi, an hana kowa shigowa. Ƙarshe can ya je abin nan, ba ka sami sunan jami'a ko ya je ABU, classmate ɗin shi ce shi ya gata mai makawaya. Kun gane ko bai aurenta. To don haka gaskiya baiko yana da asali a musulunci, amma inda saɓani yake, baiko aure ne ko ba aure ba. Kun gane ko? Na san malam Dr. Ahmad BUK marigayi, Allah ji kanshi da rahama, ya tattauna wannan matsalar ƙwarar gaske. Don haka dai, ni dai a fahimta ta baiko ba aure ba ne, amma yana da asali kuma dalili ne na aure wanda za ka ga ko ga lokacin tun kafin ma zuwan musulunci ana riƙe abin nan. A misali, kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam a shekara nawa aure Aisha, Sayyidatina Aisha, kafin ta tare. Kun gane ko? Wannan ana wannan al'adu ne. Haka shi na da asali. Sai dai inda saɓani yake, aure ne ko ba aure ba. Sai
Ina da tambayar da nake so in goya a ganin na biyu da ya yi magana auren sadaka.
ta
Da ni wannan auren ina ji da ana ce aure da Muhammadu, wanda ita matan ba ta san ma wa za a aura mata ba. A masallaci kawai za a ci an ɗaura mata aure da Muhammadu. Kawai baban sai ya miƙa ta
Ta Eh, haka.
annabi kawai, yawwa. Kawai ta
Ba.
Baban ya ga dama bayan auren.
A gaskiya sai an yi specifying. Ai shi wanda za a ba, ai kai kuma ba shaga ba ce. Ba wai wanda ya ga dama ba. To yanzu ba yanzu ka gama maganar mahalli ba, mahalli ita ce matar ko mijin. To yanzu in ya ga dama, a'a. Already akwai shi. Kun gane? Already akwai shi. In ma ba ambace shi mutane sun kai shaidu ba, kaga babu aure. Dan ba a san mutane sun shaida akan ni. Ai you can't abin da ko ka'ida nan ta cewa ba ka iya contract for the whole world. Ko ba haka aure ba contract ne ba? Yanzu in ka ce ka ɗaura mata aure da wani, ai haka yake kamar kayan contract ga duk duniya wanda ba zai yi ba. A'a, wane ne shine sigar da kake magana. Kun gane ko? Ehin, an ɗaura aure da wani da ni, in ma ba a son a san wannan saboda suna jin kunya, dan wani lokaci ina jin kunya a ce ɗan su an bawa ne. Kun gane ko? Musamman irin manyan gida ɗin nan da suke cewa wani ba ɗan kowa ba ne. Kun gane ko? To sai su shiga cikin gidansu da suke ‘yan kowa, sai su a shiga da shi da shaidannu a yi aure, haka ake. Sai zan ba a ma yi shi masallaci ba. Suna jin kunya a ce wannan ƙabila. Kun gane? Ba ƙila ƙabila ne. Kun san kowace ƙabila suna ƙabilanci. Ko ba ku da haka ba? Mun je a Saudiya muna magana da wasu ɗalibai da cewa Larabawa suna da ƙabilanci. Yanzu duk yadda ka yi kai baki baka auren su kaza kaza, musamman na Saudiya. Na Saudiya. Sai ce malam mu tsaya mu musu adalci. Yace kai ɗan Najeriya kake da ƙabila kaza da kaza, tsakaninka da Allah kai ka ɗan ƙabila kaza, idan ya zo auren ƴarka a matsayin shi na musulmi, tsakanin ka da Allah za ka ba shi. Wacce bai ba shi. To saboda mi kuma citizen kuma damar ku guda, zaman ku ɗan ƙasa. Shi da ai ma shugaban ƙasa. Amma yanzu kai baka iya bashi, ɗan Najeriya kake ɗan Najeriya ne. Musulmi ne, kai ma musulmi, baƙi ne, kai ma baƙi ne. Kuna da equal right. Baka yi shi ba bai fi ka ba, amma baka iya bashi ƴarka saboda ƙabilanci. To ina ga Balarabe wanda shi yana jin ya fi ka, kai ma ko ka ƙi ko ka so kana jin wannan inferiority complex. Ko shari'a ta ce duk ɗaya ake, amma dai yanzu manyan mu irin yadda kake gani da suka gani darajar Laraba, ai mu ba maganin su, mu da mun kai karatu wajen su. Wani haka ɗauki Balarabe ka duk wani fari ga baki a kowane inferiority complex. Yanzu ɗan China za ka gani bai san ko bai zo da ko sisi ba Najeriya, zai ta daga China zai ɗauko jika kawai zai zo da ita. Ya zo ya je kamfani, ya zo ma'aikata a bashi kwangila, ya tafi banki ya anso bashi wanda suna investment. Kuma can ba ko abu ne a China. Ko kwanan baya last week, ba wannan Juma'a ba, ita wuce. Ga wani ɗan China ya zo wajen wani minista. Ba kowa ba ne. Ya zo kai tsaye tun daga gate da ta yanka zo sai kayan cike-cike. Abin wani can chief of staff, wani can wani PA, wani can SA. Amma shi kawai dalilin shi shi fari ne. Daga can zai shigo da abin da ya hau lifta, babu wanda zai tsaye da shi. Ya zo har abin nan, har to the last inda zai shiga wajen minista. Amma kai baki ka isa. To don haka, kaga wannan inferiority complex tsakanin baki da fari akwai shi tsakanin da Allah. Da wasu sun gani farar fata jikinsu na bari. Yanzu wani suka iya karɓar kwantara ba ta suka yi su samu turawa su kara ba? Kamfanin Najeriya ne sai su ta su ɗauko sojan gona wani bature. Ta ce su ne abin nan. Nan hadu an kai proposal ɗin nan da komi. Shi bature kara shi dai an kai a haɗa mai in ka je presentation ga abin da za ka yi, kamar yi turancin da ba su ganewa. Wala haka ake. Don haka wannan inferiority complex akwai, to don haka don mi za ka tsakani da Allah fa, mu ba mu ce daidai ba ne, amma in Balarabe Saudiya ya ƙi baka yashi.
To kada ka abin nan. In zo muna karatu wata ƙasa, sai wani malami ya hau yana min ya yi huɗubar juma'a. Aka zuwa huɗubar shi daga nesa ɗalibai ke zuwa saboda ya iya larabci, sannan yana cajin ɗalibai ko sai da ɗalibai. Sai ya huɗuba akan ana tsananta aure don shi ne mata suka yi yawa, ga sunan tsada aure da mi da mi. Ba mutum da ya zo abin nan. Na shi babban malami ne, yana mu'amala da 'yan siyasa sosai, ya samu kuɗi, babba dai ne. Kun san ɗalibai 'yan ɗaukar abin nan me yake suna aradu da kai. Ana gama huɗuba an zo wajen gaida malami, shiga cikin abin da nashi cikin malami a gayan nan fa ina son ta. Ya san ɗalibi ne, ce kai, waccan magana ka ji na faɗa ta mimbari ce. To da shi ne ɗalibai karin ma magana sai ya zama yanzu idan kai magana wadda kai ba ta kai ma zuciya, sai a ce kalam da bi ta atal mimbar. Kun gane, duk kai magana in kana nihin ba ta kai ciki ba, sai kawai dai a yi dai a normal abin sa ce kalamu da bi ta atal mimbar. Wannan magana ha gani magana mimbari cewa, amma gaskiya ba haka ba ne. Haka ban baka ƴata wallahi abin da ko gama makaranta ba kai ba. Kun gane ko? Shi kuma babban malami ne, duk ƙasa kowa ya san shi, sannan kai yanzu ka zo kana fama da abin nan matsala abinci da hand out, sannan in baka yata. Wallahi ba zai. To don haka dai kun ga gaskiya akwai reason na abin nan. Allah ya samu dace. Ita ce tambaya ta ko? To tambaya ta ƙarshe jama'a, ina da tafiya insha Allah. Bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Tambaya shine in terms of what do you call it, expressing, what do you call it, is it health challenge or whatever? Is it to the wali or to the lady concerned? Because there was a marriage that was conducted. So later the lady came back and said that the husband has health problem, so they should They should separate, do separation.
separate.
So, you know, the idea was not explained to the wali. It was only to the girl. And the girl is now saying that, you know, what she now discovered is more than what, you know, was explained to her. So that's why I'm asking now that, you know, in expressing the health challenge, is it to the wali or just between the two of them, the man?
Okay. Wato shi waliyin zai sani ko abin nan, yes.
Yeah.
Ya danganta. Na farko shi mijin shi ke aure, wanda shi ke determining ɗin zai ci gaba da auren, ba waliyin shi ba. Don haka shi ya kamata ya sani. Akwai abin da za a faɗa ma wani, kun gane? Akwai wani aure da muka ɗaura a wata state. Da aka zo, shi mai auren aka gaya mana, mu da abin nan, aka ce, ka kira mu aka gaya mana. Ya ce shi ya yarda, amma bai son a gaya ma ‘yan uwan shi. Kaga wannan shi ya yi. Me yasa bai son a gaya ma ‘yan uwan shi? Dan su suke tare da shi, kada su kama yin mata shi wannan kallon. Amma su waɗanda ya tattaro malamai aka ɗaura mashi aure, wasu ma sun manta da shi. Amma ‘yan uwan shi fa, wata rana ma aka faɗa, za su faɗan mata. Amma kai ana gama ɗaurin aure ka gama mu'amala da shi, sai in kun haɗu wani ɗaurin aure ko wata harka. Kun gane ko? To don haka nan ma'auratan ya kamata su san, dan su ne dama an ambata ai, wanda yake direct da abin nan. Malam yake ce ma abin ganin na law na ya zama kana da, kai kake da interest bayan jurisdiction. Na kahin ka yi, in ka yi shari'a da mutum ka zama kawai busybody, wani yake da haƙƙi ka ka kai ƙara, kotu za ta ce baka da wannan locus standi, baka da interest. To don haka waliyi a nan shi yadda ake so.
Amma wanda yake da abin nan, abin zai affecting ɗin shi direct, ba ma indirect ba, to shi yake da hakki. Don haka shi za a faɗa ma. Amma kai wali da an faɗa maka cewa ga abin nan, ai ba kai za ka zauna mai da ita ba, shi zai wahala. Shi kake ne, injiniya?
So the point I want to bring out here is that now, you know that the lady wants the marriage to be dissolved. What I'm saying is that, you know, based on the fact that, you know, when a marriage is going to be conducted, there are certain things that has to do with her should not be concealed. Now it was concealed for the wali, but not the girl knew. But what she's now saying is that she didn't know the extent. So what I'm saying is that on the basis that the wali was not aware, can he now agree that the marriage should be, you know, separated because he was not informed?
No, no. Ba zai abin nan ba. Kun gane ko? Dan bai sani ba, ba za a walwale aure ba. Kun gane ko? Amma dai shi wanda
If the girl says the girl wants it now, the marriage to be dissolved.
But ita take da haƙƙi ai.
But wali is saying now, you know, he's not going to dissolve because, you know, he's in the fix, because he was not informed. So can he use the basis of saying that he was not informed, and because the girl, you know, is not ba ta waye sosai ba. So he might have, you know, deceived her without letting her knowing the implication of what she was going into.
To a nan, ai kaga abin da za a amfani da shi ba a bayyana mata ta sani ba. Ba wai shi ba, shi kan da ɗaura aure fa, wali shi ne ba da ɗaura auren zai ɗage hannun shi, ba shi yake da aure ba, ya ba da ‘ya da sauransu. Amma sauran abin da zai zo, yanzu misali idan wali ya zo, mace mijinta bai haihuwa, ka gane, mijinta bai haihuwa, sai mata ta ce ta yadda, me na wali kuma? Sai da shi haƙuri. Ka gane, don haka a nan macen, in ma wani abu ne na wali, shi ya yi ƙoƙarin ya yi convincing ɗin ‘yar shi na a raba aure ta ce ba ta yadda ba, amma shi kan bai da hannu. Kun gane ko? Kamar da kasan in yanzu ta zo ta ce mijinta za ta bi. Kun gane? Ko wani da aka yi takara haka siyasa ɗin nan. Kun gane ko? Sai shi mijin ya abin nan ya kada abin nan shi uban. Kun gane? Ba tare suka yi siyasa ba. Shi kamar wanda yake promoting, sai shi mijin ya kada shi. Sai shi uban ya ce sai an raba aure. Kun gane? Shi ta ce a wannan ta kanta ba a raba mata aure. Haka bai da wani abu. Haka an kai abin nan, aka yi aure, abin nan, shin ka san mace ta fi son ta zama first lady da ta zama ɗiyar gwamna? Ko ba haka ba ne? Ko ta zama ƙaunar gwamna, duka ana abin nan. To yanzu in mutum ya kada ko aka zo neman sarauta da shi mijin da baban yaron duk sun gaji sarauta, ko ba haka? Duk kowane su ɗan sarauta ne, suka zo suka yi kasayya. Shi miji ya buge surukin shi. In ya zo yana dalilin zai cewa ya mara rashin kunya a raba aure. A ina, sai dai in ta ce dai kai dai baka kyauta ba, na kai takara da mahaifina. Don haka ni ban abin nan. To kuma ko ta ce wannan bai cikin kuma dalilin raba ma aure. Kun gane ko? Don haka gaskiya a wannan issue an wali bai da hujja. In wani abu ne ya convince ɗin ƴar shi ko ƙanwar shi ya ganar da ita aibin wannan abin ta ɗaga matsala a kotu. Kun gane ko jama'a ko? Eh, saboda sai fa in ba ta da capacity, ba ta da legal capacity. Inda ba ta da legal capacity ta zama minor. Ka gane? Ya zama ƙaramar yarinya ce ƙwarai, ko ta zama mahaukaciya, ko ta zama gaula.
Ba ta da wayo, kuma ba wai irin wannan wayo na a cewa ne bai da wayo, wayo na ga gani kaga wawan mutum. To wa'annan to nan kan wali zai iya shigowa a matsayin shi na guardian. Ka gane? Amma in ta zan mace ce mai abin nan, to bai iya deciding on her. Ila na ba da ansa ko? Allahumma izil islam wal muslimin wa azil shirka wal shirki wa dum hada din wa salli barak. Na'am.
Zan so a ce malam na an yi addu'a, amma akwai abin da yake magana da dangantaka da karatun yau.
Eh. Eh.
Inda an yi magana da
Eh.
da suka yi an samu advancement a harkar lafiya.
Eh.
Idan an samu magani za a iya mai da
Yes, da shine amfanin a jira. Kun ga yanzu idan mutum bakara ne, ai ana iya ba shi dama. A ce je nemi wannan, a je a yi magani, likita ya gaya musu cewa to wannan rashin haihuwa ɗin nan ana iya maganin shi. Ko ba haka ba? To kun ga kamar da Sayyidina Umar ya ba shi wannan dama shekara ɗaya, shi ma sai a ba shi dama. Duk ciwon da annabi suka ce kiyasi akan wannan wanda yana yiwa ya zama ana iya abin nashi, to za a dan shi ne kaga aka ce shugaba shi ke abin, sai ya establish wani irin ciwo ne, sai a ce to ke hankuri zuwa lokaci kaza, in bai sauƙi ba sai a raba aure. Don haka kafin ma a tafi na mai da aure din sai an ba da dama, in bai yi ba sai a ganga. Amma dai kaga shi na kuturta da ni ai shi wannan babu wata dama, da hannun wannan ba su dawa dan ba bishiya ba ce. Kun gane ko? To in kuma ya ji dama ɗin kamar da kace ana iya koma aure, kila ya samu sauƙi, ko kuma ta je ta yi aure ta samu haihuwar da take so, mijin rabuwa ta zo ko ta mutuwa ko ta wani abu. Still dai ta ji daɗin zama da wannan, ta koma dawo mashi, yanzu dawo da ta yi ba magana ‘ya'ya ba, ta samu ‘ya'ya, sai a sake ɗaura aure. Kun gane? Ai shi alfasku raba aure ba li'ani ba ne. Inda kawai ba a dawowa aure shine a yi li'ani, shi kan koda ita ɗaya ta rage a duniya bai dawo mata. Amma ko hulɗi aka yi, kun gane hulɗi jama'a ko? Ko hulɗi an kai ana ya sake dawowa. Li'ani ne kawai kan babu wata dawowa, dan babu trust tsakani. To Allah ya samu gama da akwai ƙarin bayani cikin abubuwan da muka tattauna. To subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.